Allah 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 Allah.
Allah ka yafe yafe mu, domin ba kowa face kai. Allah ka yafe yafe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ni ne naku Yusuf Tajuddin akan filin nan Fadi Ra'ayinka. To amma yau ina tare da wasu manya-manyan mutane. Ɗaya sarki ne, ɗaya kuma ban dai sani ko ta sarauniyan Fulani ne. To amma in mun shiga gaba za mu san abin da ita kuma matsayinta a cikin bangaren Fulanawa. Amma kan na gabatar da su, na so mu je hutu, idan mun dawo sai mu shiga cikin topic mu na yau. Salamu alaikum.
Ka shiga YouTube, ka danna subscribe, she ka kuma danna kararrawan. Za ka samu kanka tare da Ghana Hausa Television.
Barkanmu da dawowa, barkanmu da dawowa kan filin nan Fadi Ra'ayinka. To na farko dai ina tare da sarauta, amma kan ya samu sarauta yana da title, wai producer ne, director ne, kuma actor ne mutum ɗaya. Sannan kuma don kyawawan halayen shi kuma aka kuma doki aka kuma bashi sarauta, sarki samarin na Bari-Bari Central Region, watan Cape Coast kenan. Sunan shi Usman Ahmed The Boy. Barkanmu da warhaka.
Barka ka dai.
To, na biyu kuma muna tare da Hajiya Rahma Umar Sanda. Barkanmu da warhaka.
Barka
ka dai. To, yau dai muna kan zauren na Fadi Ra'ayinka. To, amma topic na da za mu discuss yau shine batun rayuwan jiya da yau. Idan na ce batun rayuwan jiya da yau, ina nufin zamanin da ko kan mu mu tashi kan da muka karanta littattafai. Wai kana samun ka ga wanga gida, in yaro ma ya yi laifi ya je can, sai ka ga an horo shi yanda ya kamata. In yaro ma ya gudu ya zo gida da kuka, sai ka ga kuma wurin ma an buga shi, an ce kamar wane abin da ya daidai ne. To amma sai Allah ya kama wani zamani, sai ka ga ɗa ma idan mahaifin shi ce hey, shi ce hey hey, shi biyu so biyu yake faɗi. Sai ka ga ɗa ma idan kuma an yaron bai respect gida, kuma bai da, ban ce tarbiya, bai respect gida. In ya je wani wuri kuma aka hore shi, da an zo kuma sai ga mahaifi ko mahaifiya ta tashi ta ɗaura zani, wai ta je ta yi ɗanta faɗa. To ina so mu duba wayan ga bangare biyu, mu duba na jiyan da na yau, wanne ya dace. Hajiya Rahama, mun soma da ke.
To, na gode Alhaji Taju. Abin da zan fara cewa shine a zamanin da, ina ji in kuna zaune da iyayenka, in baƙo ko baƙuwa ya shigo ko ta shigo, ina jin kallo ɗaya za a yi maka, za ka tashi daga wurin.
Haka ne.
Ɗaya kenan. Sannan na biyu, da in kana wasa, duk daɗin wasa, in ka ga tsaran mahaifinka ko mahaifiyanka ta riko kaya, da gudu kake zuwa ka karɓo, ka kai mata ko ka kai mai gida.
Na'am.
Sannan amma ka ga yanzu zamanin ga da muke ciki, wasu 'ya'yan ma ko iyayensu suka gani rike da kaya ba sa karɓan su. Dalili shine
Amma na so da mu karfafa kan na ɗan muka kare, shi ma ɗan uwa ya zo ya fito da na, sannan mu komo na aka sa muna so mu sai sa kin yi ra'ayi da na dan nan ne ko kin yi ra'ayi da na?
Eh, rayuwan da gaskiya yana da kyau, because rayuwan da akwai tarbiyya sosai. In kana abu ka ga aboki ko abiyan kawar mahaifiyanka, da gudu kake bari.
Na'am.
Domin kana tsoro in ta gani za ta ma yi maka hukunci kafin ka je gida.
Na'am.
Don kuma in kana tsoro ma ka je gida ka faɗi wai ai wance ta buga ni, don kana faɗin abin da aka yi maka waje, tambayin da za a fara miki ne, me kika yi? Kuma kina gudun yin ƙarya, dole kin faɗi abin da kika yi. Abin da kika yi kuma kika faɗi gida ma ƙara dukan ki za a yi. Amma zamanin yau fa?
To, zamanin yau fa. To, sarkin samarin Bari-Bari, Central Region, Usman Ahmed The Boy, ka dai ji abin da Malama Rahama ta faɗa, kai kuma ka yi ra'ayi akan haka?
Kaga, to, TJ, na gode, na gode sosai. Ina son doki wannan opportunity ko wannan dama in gaida sarkin zangon Central Region duka baki ɗaya. A takaice dai Mahamudu Dandi Maza Waje da sarkin Bari-Bari Yahaya. Ubangiji Allah ya kiyaye ku. Kagan game da maganar da ta yi, haka nan ne. Ka san rayuwan da ya fi rayuwan da da.
Rayuwan da da kuma ya fi rayuwan da da da. Shi rayuwan yau ga ya fi rayuwan nan duka.
Amma yanzu muna bangaren da ne, ta ce wai na dan yayi mata, kai kuma ina son ga naka
ra'ayi. Ni na dan bai yi mini ba.
Dalili?
Saboda rayuwa duka da ba bude ido ciki. Ban ce kakanninmu na da ko iyayenmu na da ƙauyawai ba ne. Ka gane ko? Ba haka na ce ba. Amma na ce Rayuwan da ba bude ido ciki.
ba bude ido. Na'am.
Wallahi kwatankwacin a ce kahurci ne.
Me yasa ka ce ba bude ido? Domin da shi aka reni iyayenmu suka reni mu har yau.
Ka fara tun kan kakanninmu mana, ya zo kan iyaye, koko tun kan kakannin kakanni.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Ka gan, rayuwar da ake yi na yanzu, rayuwa ne mai kyau wanda yake ya kawo sauki a cikin rayuwa ko a cikin zamantakewanmu. Ka gane? In da ne, shi ka ji misali mace na da ciki hakan ga, da yake ba na'ura da yake za a yi a scan a san abin da take aze da shi, ko yana da rai ko bai da rai, ko yana tare da rashin lafiya a cikin cikinta. Ka gane ko? Zamanin da ba san wannan duka ba. Amma zamanin ga yanzu,
ni ina batun, ina son ka yi min kwatance abin da yasa ka ce bai da kyau. Shukuru ne, ka ba su ka kawo na zamani.
Abin da yasa kenan, abin da yasa kenan. Dan nan muna cikin, kamar mu ce kakanni kakanni suna cikin wani duhun duhu ne. Ka gane ko? Aka iyaye suka fito da su ciki kaɗan, sannan mu kuma yau muka fito da su ma ciki sam muke kawo su cikin haske. Wanda yake abin da ya ɓuya da mutanen da zamanin dan nan, shi wanga zamanin ga ana iya fito da shi a gani.
Wani gida ya renu, ya hori ɗan gidan wani ne, kana ga ba daidai ba ne?
Mai gida Taju, ba daidai ba ne.
Me yasa?
Da wani niyya zai hori ɗana? Da ba, ka gan kai kana tafiya da ido biyu.
Na'am.
Wallahi akwai masu tafiya da ido uku, wanda ya ga ɗankan nan ya iya ya gane future shi.
Kamar abin da zai zama nan gaba.
Akwai wani cikin zangonninmu, ko akwai wata cikin zangonninmu da yaronka kan shi kurun zai buga, wallahi abin da zai shiga cikin kwanyan hankalin shi na amfani ma duniya.
Na'am.
Na amfani ma duniya, ma iyayen shi.
Na'am.
Na sadin ilimi, sadin tarbiyya, sadin ladabi. Akwai inda wata ko wani zai buga, don ya riga ya ga future yaron, zai buga yaron nan ya lalace kenan.
To
yara da yawa, bari in gaya maka magana. Yara da yawa suke shaye-shaye cikin bunkers bunkers da ke cikin zangonninmu.
Na'am.
Da yawa is cause dalilin wasu ne.
Saboda dukan da wasu ke ma wasu.
To, amma ni ina gani, A'a, ina gani, ka gan magana kake cewa wai abin da kwanyan wani zai buga, shi ke kawo yanzu 'ya'yanmu da yawa ma suka lalace.
I'm telling you.
Domin me? Me shi na gudun ya taba. Me shi na gudun ya taba ya zama mai magana. So yana ganin yaronka na abin da bai kamata ba, sai ya sa ido kawai.
Idan kana son yaro, idan kana son ka reni yaron wani wanda ba yaronka ba, don yana abin da baka so, in ka ga yana yi, ka je ka gaya ma iyayen shi.
Amma game da kai kake magana, ina da shi, in me shi ma ya zo gida ya gaya maka ma. In me shi kai yanda kake maganan ga, kana nufi in me shi ma ya zo gida ya gaya maka, ka tambaye shi ina ruwanka?
A'a, ba zan tambaye shi ba.
A'a.
Amma akwai wani ko zai tambaya.
Amma na bar ka shiga cikin magana, wani magana kai domin har yanzu kana tsaye kan bakan kaman renon dan nan ba daidai To amma za ka duba kuma dan nan aka samu, inda aka duba manya-manya mallumma da suka yi suna ko ma, da ka ga duka darajan da ake yi, duka mutanen da su sun same su, kuma baka jin ana wasu abubuwa.
ba ne,
In ka duba sata, komai da ka duba ya bunkasa cikin zamani fiye da da. Amma da ka duba ga yara suna respect mutum, mahaifiyanka ta so ta aza kaya, ba ita ta haifi yaron ba, ya gani yana ball ko wasan kwallo yake, da gudu sai je karbe ta sai kawo. Me ke da kyau ya kai haka?
Wannan duka ya fito tun zamanin da. Kai ka ce mini zamanin da, zamanin da shine yaushe? Mu ɗauki shi 100 years back. Kai ka ce mini 100 years back cikin zangonnin mu ba wanda ta cikin shege ta haihu. Ka ce, Ka ce min 100 years back nan ba wanda ke shan, masu shan ganye ciki.
To, amma bai yi yawa. Na'am.
Akwai kakanninmu da yawa 'yan shan wee ne ai.
Akwai su, amma suna ɓoyewa.
Kakanninmu da sun sha wee.
Suna sha, amma suna ɓoyewa. Zamanin yau.
Ba sa suke ɓoyewa.
Yaro fili
fili. Saboda zamanin nan akwai fili inda ka tsaya ke sha ko an dole ya kamata su ɓoye. Amma yanzu daga gidan ga gidan ga an tattare, an tattare. Sa in yaro ke shige ke sha lungu ne. Amma watakila kai za ka gani shi maka kaman, ka gane, ya fito yana shan,
Alhaji TJ, yau zamanin ga da muke ciki, zaka je gurin aure, wai an ce boys boys ana shan ataya, wurin shan ataya wurin ake sha. Ai wannan kuma an ce ai wurin aure ne.
Wanga rayuwar ga
zamanin da wa zai sha wee wurin aure?
Nake gaya miki.
Ko da ya sha, zamanin da mu mun san fa mai shan sigari ma yana ɓoyewa sannan ya sha sigari.
Hajiya Rama.
Alhaji the boy.
Kin san abin da ake kira Saturday Big Night? Kin san wannan?
Ban san shi ba.
I'm telling you, I'm not joking.
Na'am.
Saturday Big Night rayuwa ne wanda wasu kakanninmu suka yi da.
Ya kai ga yau. Haka
Saturday Big Night shine yanzu za a je wani Shangri-La, za a je wani Connect, za a je wani sauransu. Suna yawan Saturday Big Night, in suka bar gida Friday.
Na'am.
Da je a prepare waje against wannan Saturday big night nan. To su da komowa gida she Monday morning, I'm telling you.
Sai me ake yin wannan wurin big night, Saturday big night da ke, me ake
Idan ba zan ɓoye maka ba, ko ba zan ɗauki alhakin su ba, babu abin da ake yi shi shashanci, aikin asha, aikin da bai dace ba. Shi ake yi wannan
Amma zan tambaye ka magana ɗaya. Za ka yarda cewa mutan da da na yanzu bambancin da ke ciki yana da girma ko?
Kwarai.
Za ka yarda ka haka?
Wani irin bambanci ciki?
Bambanci kamar na da, kamar na tarbiyya, na daraja, ganin mutunci, kiman mutum, daraja mutum, komai ana yi, domin ko Allah bai son ka yi fito na fito. Ya fi son, yana son komai za ka yi, ko da bai da kyau, ka yi shi a sirrance. Ka gane ko?
Haka ne.
To amma yanzu yaran yanzu mu suna fitowa fili fili, kaga yaro ma ya kidnap ɗiyan wani saboda soyayya, in the name of soyayya ya kai shi.
Shi nake gaya maka ba, TJ, don Allah, mai gida Wanga ababen garko ko da ma akwai shi.
kira TJ, buɗe ido. Za ka yi ka bani ɗaya wanda ka taba ji an yi shi a da?
Ba zan iya ce maka kakana yayi ba, ko kakan ko
kakan. Sai to ka bani ɗaya, ai abin da akwai shi.
Ba zan iya ba.
Kenan ba yi shi ba kenan.
Ba, ban taba gani ba. Akwai wata da zan gaya maka, ka gane ko? Kuma wanda ke sauraron mu ko suke kallon mu duka, su sa hankalinsu, su sa idonsu cikin zangonnin da suke duka, zaka ga kakan shi nan, ko baban shi da aka haife shi nan, ba an haifi baban shi da aure ba ne. Akwai su cikin zangonnin mu, ba zamanin da ba ne.
Ba zamanin da ba ne.
Za ka ga umman shi da aka haife ta nan, ba an haife ta da aure ba ne, ba zamanin da ba ne.
To wannan
watakila ma shi da kanshi ma, baban shi ma malam wani ne, amma ka ga umman shi ba da aure aka haife shi ba. What are you talking about, man?
Da mun dawo cikin gida, amma za mu je hutu, jim kadan ma dawo. Salamu alaikum.
Ka shiga YouTube, ka danna subscribe, she ka kuma danna kararrawan. Za ka samu kanka tare da Ghana Hausa Television.
Barkanmu da dawowa a kan filin na Faɗi Ra'ayinka, kan zauren na Zo Mu Yi Hira. Jama'a, kamar yadda na faɗa, ku yi ƙoƙari ku kawo tallace-tallacen ku, ku taimaka wa TV. Za mu komo cikin gida kan maganan dai da muke yi jiya da yau, wanne muka fi. Kuma za ku iya ku kawo ra'ayinku, turo ra'ayinku akan wannan lamban da ke kan screen, mun karanta, sai mu kuma ku faɗi ra'ayinku kamar yadda muka faɗi. Sai sa yanzu, ka ce kamar ra'ayin jiya kai baka yarda da wannan ba, kana ga kamar an yi shi cikin jahilci ne.
Haka.
To, na zamanin ga, me za ka gaya mana game da na zamanin kake kamar ya fi na jiya?
Akwai ababai da yawa wanda ke ba shalle ka tambaye ni ba, ko ba shalle mutane sun ji baki. Ka duba zamanin da muka shigo cikin addinin musulunci ma, addinin musulunci ma da kanshi ma ya yarda da sakiya, kuma sakiya mai kyau, ba sakiyan banza.
Na ji daɗi ka ce sakiya mai kyau.
Eh, haka. Zan ka duba zamanin da, kafin a je aikin haji ana wahala sosai. Kai, ma ajiye ma batun aikin haji. Ana ibada, sallah da ake yi kofan gida, ba masallaci mai kyau. Za a ga masallaci wanda yake in ana hadari ma, subhanallahi, mutum na wahala. Za a ga masallatai ya cika da kazunzumai zamanin da, don saboda ba Shelltox. Ka gane ko?
Maganin nan.
Ba maganin sauro, eh, ba maganin kazunzumai da sauransu. Za ka ga mutum saboda ma tsaban ma, in shi an yi sujud, wallahi numfashin shi zan ka shaka, subhanallahi, ba kyau. Ka gane ko? Amma zan ka duba yau, za ka samu masallaci ya ji tiles, masallaci ya ji air condition, ga sajada, woolen carpet mai kyau, ga fenti mai kyau, ga AC, kana sallah ma kana ji kamar sallan ga yana shiga hannun mala'ika Jibrilu, yana zuwa wurin Allah direct. No two ways about it. In za a je haji, akwai wanda ya je haji. Kai, in mutane 10 suka fita cikin zangon Nima ko zangon Kwakwaro ko zangon Aboabo ko Asawase ko ina ne. In mutane 10 ne, kafin a kai da kyar da samu mutum ɗaya ya survive cikin garin Jidda. Da kyar, saboda kuraye sun cinye su hanya. Yasa ka compare wanga rayuwan ga da yau ka je Kotoka International Airport ko ka je Murtala Muhammed Airport, pa ka sauka Jidda. Ka compare wancan rayuwan da wannan. Ba magana. Akwai misali da yawa da zan gwaggwada maka. Zan faɗi maka ma, ina ganin dare zai muna nan.
Ok, na ji, na ji. Ana zo kan Hajiya Rahama, amma maganan ka da kai shine kace, wata in na fahimce ka, tankan cutan da ya yi yawa ma ne ya fi yanzu, haka A'a, ba
kake so? Da yawa. yawa.
Wannan
dai Hajiya,
da yawa nake gaya maka.
domin mu ɗauki zamanin da. Zamanin da iyayenmu na rayuwa, tukunyan kasko suke amfani da shi suke dafuwa, ba ma na ƙarfe ba. Da abin nan laka ake kwabawa. Yau da muka ce mu ga mu she microwave, mu ga mu she rice cooker, mu ga mu ga fridge, ruwan sanyi, kankara, mu ga mu ga menene, ga waye, ga waye. Yau ga mu da cancer, yau ga AIDS, yau ga cuta ya mana yawa.
Ga fertilizer a sa abinci, kana cin abinci.
Ba daɗi, gashi
ba wani taste ma, gashi nan ga irin shi. In ka je ƙauye yau, in zaka ci abincin da aka sa murhu aka dafa, taste shi daban da wanda zaka zo ka yi nan.
Kin ga,
ka gane? Shi yasa wannan rayuwar na dan nan ba mu ƙara mu sami irin shi. Kuma wannan rayuwar da irin curutan ga da ke yawo.
Babu shi.
Babu shi.
Okay, ce mini zamanin da, wancan zamanin da kuke nufi, zamanin dan nan, ku ce mini ba cutan kanjamau, ku ce ba cutan TB, ku ce ba cutan cancer da sauransu. Lokacin duka akwai su, amma mutum na kai wani munzili, wani shekaru, sannan a ce wannan cuta su stroke ga ya kama shi.
Me yasa?
Kun san abin da yasa? Saboda tunanin su na da limited, tunanin su, rayuwar su, komai su slow ne. Da wuya ka ga mai shekara 20 ko mai shekara 30 yana da gidan kanshi, wallahi. Da wuya ka ga mai shekara 20, mai shekara 10, mai shekara 30 yana riƙe da motan kanshi, da wuya.
Eh, domin me?
Bari zo. Kin ga zamanin ga, ina zuwa, zamanin ga yana gudu fast. Zamanin da an za a duba wata, watan azumi, shi an yi fama, an yi fama kafin a ƙare, dun ciwon ido ya kama kakanninmu. Amma yanzu zamanin ga fa, na'ura ne mai kyau wanda yake an kawo.
Na'am, na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Ba ya kama wata, a kama
Amma dai watan azumin dai ana ganin shi kuma daidai. Kuma watan azumin kwana 30 nan ake kuma
after ana samun fitina, ana samun cuta.
Ko har yau ma watan azumi ana samun fitina.
Wannan
domin waɗansu na farawa yau, wasu su fara gobe, su fara jibi.
Wannan so
Sai sa har yau akwai wannan fitinan.
A, ba wannan
Domin ni ina tunawa wani zamani, in dai malam ya riga ya ba da sanarwa an ga wata yau, to gobe za a ɗauki azumi ne.
ɗaya bayan ɗaya, don
Haka in aka ba da sanarwa an ga wata yau, gobe sallah ne. To zamanin yau fa, ana sallah daban daban daban, ana ɗaukan azumi daban
Allah, Hajiya, Allah baki hankuri. Shi nake gaya miki, akwai wannan, ba irin wannan fitinan da ni nake nufin nan ba. Wanga wani abu ne da yake wasu ɓangare ne suka kawo wannan ababen.
Na'am.
Wasu zahabai zahabai, wasu ni mazhabi kaza, misali wani Shi'a, Sunna, Wahabiyawa, ɗarika, su suka kawo wannan, wannan aje su gefe daban, su wasanni suke yi. Amma abin da nake nufi, ka gane ko, the reality of abin da nake faɗin nan, mutum da ka saura kana fama da kallon abu kankani kalilan da bai kai yankin guntsurin rabin akaifa ba, da ka ta fama kana kallo kuma nisa, long range.
Ya fi gutsirin akaifa fa.
Ya fi, bai fi ba. Fitowar wata na some seconds nan bai fi ba. Ka gane, kana fama, sai yanzu Allah ya kawo yara masu hikima. Ka gane, idan tunaninka yayi fast, automatic ka mutu da sauri, wannan no two ways about it. Amma idan tunaninka yayi slow, baka da wani challenge bisa kanka, baka da abin da ba wasu pressure bisa kanka, rayuwanka ya je cool.
Isa, in na fahimce ka, mutanen da sun fi jimawa da na yanzu.
Wannan haka nan ne, wannan ban yance ƙarya ne, mutanen da sun
Ka kuma yarda cewa kamar abincin su akwai lafiya ciki, yafi na yanzu?
Ba abincin suna akwai lafiya ba.
Me?
Da ba, akwai mahaukacin da kai ka sauro kana cin papaya. I'm telling you, yana cin ruwan gota, ya last ya fi ka.
To ai Papaya.
ka san abin da yasa? Saboda hankalin shi kwance, hankalin shi kwance. Ka san ciwo da yawa hankalin mu ke ba mu, psychological shi ke ba mu wannan ciwo da yawa.
Na'am.
Abin ga na yi da yawa na ya ciwo, abin ga na yi da yawa na ya ciwo. Kin gane ko? Amma idan kana hankalin ka kwance, za ka gan komai ka ma
Sarkin Bari-bari, Sarkin Bari-bari, yanzu wani magana, Samarin Bari-bari.
Samarin Bari-bari. Na gode.
Abu ɗaya nake so mu fahimci juna nan. Shine na farko, za ka ga cewa duk abin da aka yi in terms of kaman karuwa cikin rayuwa dai, zamanin ga akwai shi. Amma illan shi na da yawa. Misali, kamar kan da ka ce kamar idan za a je Makka, an bi daji, kafin a zo kura ya ci rabi, sannan a kai. Zamanin da kenan. Sai yanzu kuma, zamanin yanzu Allah ya sa an yi plane, wanda cikin lokaci kadan an kai.
Kiftawa da ido.
To amma ka duba kuma illan duka, ka weigh duka, kaga kaman ba, in plane illan shi zai zo yana da girma. Komin zamanin ga yana da girma. Kuma kai batun yaran mutanen da suna komin su slow, kan su yi gini yana taking so many years. Amma ka duba irin wayannan gidaje, su ne kuma albarka ke ciki. Ka gan Magana ina kan na albarka na ciki.
Magana kenan kake yi, mai gida. No, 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 Magana kenan kake yi.
Muna samun muna samun
Wannan ginin nan suna tsaye har
Je gidan Sarkin Mamobi, ka ga gida guda da ke cikin East Legon, ka compare. Magana kenan kake yi.
Dakata, dakata, dakata in sauka.
Muna da wani gida daga zangon Cape Coast.
Na'am.
Ayiko, Ayiko, sunan gidan Sabon Gida. Zo compare wannan sabon gidan nan, sunan da wannan dama kenan. Kaga lakan kamar haka suka gina shi, kamar haka. Je ka compare wannan ginin nan da gini guda da ke cikin East Legon ko cikin abin nan Trasacco.
To amma Dakata, abin da nake so.
Magana kenan kake yi. Ba, gaskiya ana faɗi shi ne yadda yake. Inda yake, inda aka ajiye.
Na'am.
Idan ba ka ajiye shi daidai ba, ka ajiye shi wrong place, ya fita ya faɗi.
To na ji, na ji.
Ka gane? Mu faɗi ma kanmu gaskiya saboda masu sauraron, masu kallo.
Ai da kake magana, na so ni ma bari in sauka Ka bari in sauka.
abin da muke faɗi. Amma kan mu
No, gidan da, to kaga wannan na kila ma watchman yake yi.
Mai tsaro ne. Amma sai ka ga kaman kaɗan da ake bashi, yana gini kaɗan kaɗan. Wallahi kai albarka ya zo cikin gidan.
A'a, ba gini yake Suna kama ma juna ne.
Suna Haka nan.
Wannan dai I can't take it from them. Suna zan mutane 10, mutane 10 ke anguwan.
Na'am,
iyaye. Wallahi, idan wan zai yi, suna za su taimake shi. Wannan dai na sani.
Akwai wannan zumunci.
Akwai wannan zumunci.
Alhaji da Boy. Alhaji da Boy.
Na'am.
Gidajen da da ake ginawa a ɗauki shekara sannan a gina gida guda.
Wallahi albarka na ciki.
Wa'yansu mu mun tashi, tsaya.
Menene albarka da
Damu hankuri.
Na ba ka ban na sauka ba ai.
Director, waɗansu mu mun tashi har yau waɗannan gidajen nan suna tsaye. Amma ginin zamanin ga da ake, so nawa gidaje na rushewa?
Haka ne.
So nawa muna ji gidajen mutane an yi gida ya rushe, ya kashe mutane. Amma wannan gidajen dan da aka yi shekarun nan, muna nan har yau.
Kaga ma ya karkace, amma yana nan.
Yana nan.
To amma Hajiya Rahama, ina son sauka kan maganar albarkar da nace yana cikin gidan nan, bari in bari sani.
Wallahi muna da ka shiga cikin zangonnin mu, Chokobuko, Ntin Anafu.
Na ji.
NADMO na yawo, su honorable Abu da suna yawo suna karyawa.
Dala kai ba damuwa, ba damuwa. Ai to an karya ne, ba ya faɗi ba, karyawa
kai. Karyawa aka yi, ba faɗuwa yayi ba.
Karyawa kai ba ya Ji, ji.
Saboda ya zama death trap. In aka yi mistake zai kashe ba. Gidan da aka gina da 6 inches block, idan dai karye, misalin ya kashe mutum guda, to gidan da aka gina da irin wannan laka yana kashe mutane 10. Bari wannan magana.
Zai maka batu albarka.
Bari wannan magana.
Zai maka batu albarka. Zamanin yanzu kuma yaran ka ga mutum lokaci kaɗan ya gina gida, amma wallahi sai ka ji wai bai kwana cikin gidan.
Correct.
Wannan shi ya so ai.
A'a, Da yawan su Amma ka ga wani gida,
shi ya so. Kana so ka shiga wani shi ganin daman shi ko kuwa abin da ke behind.
Ina baka ne.
Fine.
Domin abin da Kaga ana cika gidan, ga zumunci, ga kaza, amma wallahi ya ji in bai ma aure ba, to gidan haka zaka tare.
Wannan akwai shi zamanin da.
Amma na dan dama, abin da dama suke yake burge, kaga kaman ma yau kila mu duka makwabtan juna ne. Kaga shekara ko sallah ya kai, babban sallah ya kai, in za a yi layya, kowa na fito da dabban shi waje ne a yanka wuri ɗaya. Ba ka sani ko da boy. Ina baka batun unguwa dai. Kowa yanzu da gida ake, kuma da ba da naman ma wani wanda ya sani kayi layyan shi ya baka kai maka. Sai sa akwai wani abu ababen da ake in ka compare da yanzu, ka doki kai abin ga misali, wallahi kaga kamar na da yafi na yanzu.
Alhaji TJ.
Na'am.
Alhaji TJ, zamanin da ba ma sallah ba. In aka yi abincin da yamma, wannan zai kawo nashi, wannan ya kawo nashi, wannan ya kawo nashi, wannan ya kawo nashi. Zama cin abincin ma albarka ne, kuma yana ƙara danƙon zumunci.
Ga rufa asiri.
Amma yau, ga yau, kowa gidan shi.
kowa na so gida na ni ne
Shi yasa in wannan yake zai ci mai daɗi, gidan shi yake ci mai daɗi. Amma da nan da ake kawo, aka ci mai yamin ma a zo a ci mai daɗin. Kuma yana ƙara
danƙon zumunci. Yayi shiru, na ga yayi ra'ayi da ke kenan, yayi ra'ayi.
Hold on, hold on. Kana son ni abinci na zan ci gida.
Na'am.
Misali, idan cikin rufa asiri ban da shi.
Na'am.
Na yi ɗan tuwon gari na da miyan kuka na ba kifi, ban samu man shanu ma na watsa bisa kai ba.
Na'am.
Shi wani zai fito da sakwara da miyan kwakwa ko tuwo shinkafa da miyan kwakwa da namu.
Na'am.
Shi ne zo ɗauko wannan tuwo na gannan gayan tuwon nan zon aji, wani ya kawo, kana kallo ba abin zagi ba ne gare ni.
Ai zumuncin dan kenan, yanzu ne zai zama abin Da suna zumunci.
zumunci ne? Je ka tambaya gidaje nawa ake wannan ababen.
ana kawo
Salamu alaikum.
Shiga cikin zangonnin mu tambaya.
Wani malami da yake wa'azi, wai da matan mai kuɗi ta fito da abincinta, ga su kifi, ga nama, ga su waye, waye, waye duka na ciki. She shi wannan talaka ya fito da kukan shi da, amma da aka ci, wato miyan kukan ya fi miyan ma mai kayan kajin Ba faɗi ba ne.
daɗi. Sister, bari ya faɗi ne. Zan ka samu miya mai taushe, nama na da yawa ciki, ko kifi na da yawa ciki, manta. Zan ka samu afuku mai cin fertilizer.
Iyawa ne,
Abinci dai iyawa ne, ba yawan nama ba.
Amma I'm telling you ba, ka dama ruwa kawai da kuka ka saka. Ka ce min iyawa ne. Kuka kuru da ruwa ka girka.
To ai ko naman ma haka
kuka da ruwa kuma ka hulga nama ciki da salmon ciki, ka ga mamakin Allah.
Ya shehu, shehu.
Inna lillahi wa inna. Kuma wanga magana.
Abinci dai iyawa ne.
A iyawa ne mun sani, amma akwai abin da ke boost, akwai abin da ke boost abinci ya daɗi.
Ko ba namu ma yakan daɗi.
Zan ka samu Hajiya, miyan da ba nama ciki babu yanda za a yi ya daɗi.
A, yana daɗi.
I'm telling you, miyan da ba nama ba kifi ba yanda za a yi daɗi. Kuma kai baka ci, ganin bakin ka ba za ka ci.
Jama'a, kun dai ji abin da sarkin samarin Bare-bari ya faɗi da Hajiya Rahama Umar Sanda suka faɗa. Kuma za ku iya ku turo muku ra'ayi. In kana ra'ayi da sarkin Bare-bari ne, samarin Bare-bari ne, to sai ka turo naka. In kuma kana ra'ayi da Hajiya Rahama, sai ka turo na. Amma yanzu za mu shiga cikin wani fanni, tunda yanzu na ga kaman ta yi nasara domin shi kanshi ya amince abin da ta faɗa.
Kaka yanka, kaka bari in doki hannuna sa loma bakin Allah. Kaka bari in doki haƙorina in kaura hannuna da shi. A'a, ba haka na ce ba.
Ba ka yi ra'ayi da ta sam sam.
Ita tana tsaye kan nata, mana tsaye kan nawa. Amma ai masu sauraro, masu kallo, ka gane ko?
Sun san gaskiya.
Sun san gaskiya. Shi da wani, ka san wani na nan, Akwai wani gaskiya na nan, wallahi faɗi shi yana da wuya.
Ɗaci.
Kaman ka zo gida ne, ka zo ka iske babanka ya taushe matanka. Yana Mahaifinka, mahaifinka, ban ce mahaifinka ba, mahaifin wani ya taushe matan wani, matan ɗan shi.
Mahaifinka,
Yana wani abu, ka san yana da wanga gaskiya ne ka faɗi da mutane, amma yana da nauyi.
Ya zai zama gaskiya ka faɗi da mutane?
A ka faɗi a zo a mai hukunci mana.
A to, okay, to wannan haka ne.
Faɗi a mai
To amma kar ka manta kai ka ce kamar ko menene an ce wai Qur'ani ko me za ka faɗi, in dai wani kan hukunci ka faɗi, ai, ka kawo, ya sunan shi, shaidu
Idan ba shaidu, in ka ce baka da shaidu, za a iya baka Qur'ani ka rantse, idan kana ɗa musulmi na ƙwarai na gaskiya.
Ya da a ga na kwaran?
An baka Qur'ani ka rantse. Abin da ka faɗi Wallahi yanzu akwai su, I'm telling you.
Kaga na kwaran da ake samu su ba yanzu ba.
Insha Allah.
Mutane
Mai gida TJ, ban son buɗe wani file ne, ban son buɗe maka wani littafi ne fa.
Duba, akwai littafi ka buɗe ma, ai muna
Zamanin da, zamanin kakannin kakanni. Akwai gidajen mutane da wanda aka ƙwace in the name of kan ƙarya. Gidajen mutane, an ƙwace gidajen mutane.
Na'am.
An ƙwace dukiyar mutane saboda shi attajiri wannan ko wannan tsoho mai kuɗi ne, amma yau ya yi rashi, shi yau ni na da kuɗi. Magana zamanin da nake gaya maka nan, ya zo ka taimake shi, amma na ajiye jingina da wannan abin. A waye gari ya samu abin, ya zo da shi, ka ce a'a, gidan ka sayar min ne.
Alhaji, wannan zalunci ne kuma har yau akwai zalunci.
Yadda kuke magana
Har yau ma, yanzu aka fi zalunci.
Amma yadda kuke maganan nan, yadda kuke maganan nan, kaman zamanin ga ya lalace kura ya fi wancan zamani.
Ba ma haɗawa ne, kar ka ce ba, ya ba haɗawa.
Haka nan ne.
Sam, sam, sam.
Lalacin da ya fi na yau.
A sam, sam, wannan dai ko ni ba zan yi ra'ayi da kai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yasa na da ya fi yau?
Kaga abin da ke min ciwo ne ba.
Na'am.
Zamanin da muke cikin ga, ƙanni ne da yayanni. Amma zamanin dan nan, kakannin kakanni ne zuwa ga kakanni zuwa ga iyaye. Shi yasa ba mu buɗe wani file.
File, okay, na ji. Yayi wani magana, wai bacin da jiya ya fi na yau kenan. To amma wani magana nake son kawo game da shaye-shaye da ake yi yanzu, za ka wai tramol ko menene. Ko ina ka bi yanzu kwalban shi Amma da ba mu san shi ba.
ne, yanzu ma wai wani abu ya zo wai.
Da ni an ga, in ba yanzu da ake, ni san dai muna da wani maganin tari da in yara ke sai a ba su kankani su sha.
Benylin.
Benylin. To yanzu hakan ga kaje drugstore baka sai, yayi tsada. Saboda wai yanzu an mai da shi ana rikawa daga gagara sha. Me ya kawo haka?
To me ya kawo haka nan?
Shi tambayar da nake maka kenan, ka tambaye me ya kawo haka?
Ke me ya kawo haka nan?
Lalaci.
Shi ne wani lalaci.
Shi ne mana lalaci mana.
Wani lalaci. Who caused? Mun san sunan wannan shaye-shaye, sunan shi lalaci.
To.
Lalaci kenan. Amma me ya cause lalaci?
Na ce maka kila tarbiyya ne daga gida, ka gane?
Very good.
To dan nan don akwai shi bai bugu ba.
Wa ce maka zamanin da ba shaye-shaye?
Ana sha, amma ba irin Kuma ina zuwa.
mutane na unguwa guda nawa da
Zamanin dan nan da yanzu su suka fi yawa.
Wannan tramol nan.
Hajiya Rama, zamanin da da zamanin yanzu su suka fi yawa? Of course, mun fi 'yan zamanin da yawa. Zamanin da ana shaye-shaye. In zamanin ga ana shaye-shaye, automatic shaye-shayen zamanin ya fi na da. Amma inda ya kamata mu duba ne, mu duba salsalan shaye-shayen. Duba, duba, TJ, akwai magana da wuyan faɗi.
Amma dan nan da muke magana, su Benylin da tramol ba sunan
Boyin cibi.
Wai ranar wanka ba me?
Ba boyin cibi.
Duba, duk ɗa da ga yana shaye-shaye, ka yi ƙoƙari ka binciki baban shi.
Wato ya fito cikin jini
ko baban baban shi, ko baban baban shi, ko baban baban shi.
To, na gode, na gode. Maganan ga da kai, na gode, amma jinan.
Kai ƙoƙari ka
bincika jinan. Abin da yasa na ce maka wanga magana ba zan doke shi ba, sai sa, saboda in ka duba da su Benylin, tramol ga duka ba mu san shi ba, saboda cututtuka ba su yawa ba, balle a kirkiro irin wayan ga magunguna. Abin da muke ci, abin da aka shuka ne kuma yayi watanni ya fito, sai lafiya na ciki. Ka gane ko? Amma yanzu komai magani, komai magani. Shi yasa yana haifar da cututtuka, har a yi magani a kai. To magani muke abuse shi yanzu. Ya da ka hada yau da jiya?
Shi nake gaya maka wannan simple ne. Da yake majority ko mutane sun yawa, sun fi zamanin da. Dole ya kamata a duba ababen da zai taimaki mutane. Kuma mutum duka ba, ko akwai wanda idan ka ce Allahu Akbar, kai kabbara, Allahu Akbar, kan ya juya shi wani abu daban. Yau shi wanga tramol ga, ya suke shi abin nan tramadol. Magani ne, painkiller ne. Amma yau wasu sun sarrafa shi yadda yake yana musu wasu amfani daban.
Tramadol painkiller ne.
Painkiller ne, A'a, mutane na sha in kana cikin pain, irin wanda aka yi operation.
dawaki ake ba ba.
Operation na ji.
Ana ba shi ya quench maka pains nan. To wannan ya sha tramol yau ga, da ba in ka buga mishi kulli bai ji.
To, ka tabbatar cewa ya samu tarbiyya. Ji. Amma ya da kana ji yaro kace je sai magani. Maganin da kace shi dai kuma yadda kace doki yanzu, yanzu ko doctor ya baka prescription, baka dokan yadda yake. Saboda ba tarbiyya, ba wasu ababai.
Mai gida TJ, mai gida TJ, ina ji kan ba ku fahimce ni ba. Mun shigo cikin magana batun shaye-shaye na da da na yanzu. Shi na gwada muku cewa da ana shaye-shaye, amma mutane kaɗan ne, don su ba su da yawa. Yasa masu shaye-shayen su kaɗan ne. Zamanin ga muna da yawa, automatic shaye-shayen an yawa, saboda mun fi 'yan dan nan yawa. Ka gane? Shi na ce maka, gidan da zaka ga ana shaye-shaye, ka duba wa baban shi da umman shi.
Ka duba kakan shi da kakan shi na mace, ka duba kakan kakan shi da kakan shi na mace, ka dudduba, za ka ga shaye-shayen ya fito usuli.
Shi sa
idan ba ka same shi haka nan ba.
Kana nufin duk yaron da ke shaye-shaye.
da ake yi duka yanzu haka. Shi sa baka taba ga gida
Majority.
Kowanne.
Ya fito
Majority, majority, ban ce duka ba, majority.
Ya gyara maganarsa.
Ka gane? Ba na gyara ba, haka yake, majority.
No, yanzu yanzu ka komo gida da ka tafi.
idan aka ɗauki magana, idan aka ɗauki magana majority, aka ɗauki magana majority, ana shigar da shi ne gaba ɗaya, kamar duka haka ne suke. Ka gane ko? Yasa ake son mutum, ko da ma aikin banza kake yi, ka bari aikin banzan kan nan ya zama 30 cikin rayuwa, shi 70, 70.
30 ma yayi yawa.
To misali ma, misali ma, misali, ka gane? So shaye-shayen za ka ga bai ɗauko asali cikin gida ba. To society ya contribute, ko kuwa iyaye na zamanin, iyayen suka contribute.
Hajiya Rahama.
Na'am.
Kin ga shigo cikin inda nake so ya faɗi. Wato Kan tarbiyya da ake yi da waɗanda da masu iya tarbiyyantar da ɗanmu, ko suka ga ƴaƴanmu sun je sun yi ba daidai ba, su hukunta su.
A wannan magana haka nan ne mana.
Ashe shine mai kyau.
Ai, maganar da na faɗi ɗazu.
Domin ka san wani kai na an ta magana kenan ka shigo
Mai gida idan kana son ka hori ɗan wani, ka gane ko, in ka ga yana aikin da bai dace ma gari ba, wanda kowa bai so, yi ƙoƙari je ka gaya ma iyayen shi.
To la'alla wanga dan ma bai ganin kiman mahaifin shi.
A'a, yanzu bari yi tambaya.
Wanda bai ga kiman mahaifin shi ba, kai ya ga kiman ka?
Eh, to ai
ka shafa mai lafiya ce.
Usman.
Ko ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tambaya.
Ka ƙyale shi kawai saboda Allah.
Yanzu ina A'a, yanzu bari maka tambaya.
Saboda ka taba shi ya zage ka. Don wanda bai ganin kiman uban shi.
Yanzu bari maka Misali.
Ka gane, ka fahimce ni?
Na'am.
Misali.
Na'am.
Na ga wani yaro yana shaye-shaye cikin Nima, amma iyayen shi suna har Madina. Ni kuma ban da ikon tafiya har Madina, in ƙyale shi ya sha?
Haka yake.
Kira shi ki mishi magana.
A'a. Yanzu me kace?
Kuna batun tarbiyya, kuna batun bugu da sauran.
A'a, dukka dai ai, dukka yana ciki ai.
Kira shi ka To, ka san kamar tarbiyya ba na bugu ba, ka kira mutum ka mishi magana Don yana aikin banza, ya ƙoƙari ya bar aikin da yake na aikin banza ne ya bari.
Mai daɗi. Ka bari.
Ka san iyawa ne, ana koya ne.
Haka
To iyayenmu na zangonin mu da yawa ba su iya yi ba. Kai shegen yaro, Allah ya tsine maka, ka ba ɗanta ba ne. Yara ki ce ma ɗan wani don yana shan ƙwaya, ki ce
Ai ba zai tsinu ba tunda ba ɗanta ba ne.
A'a, wannan dai na yi
irin wannan iyaye nan ba iyaye na ƙwarai ba, iyaye na gari ba ne kamata su yi horo ba.
Haka, wannan dai na yi ra'ayi da ka, saboda in yau yaron ne ya tsinu, ya kuma zo ya affect mu duka.
Of course.
Shi yasa dole ne idan iyaye kuna kallon mu, kuka ga dan wani na lalace, naka ne, Allah ya shiryar da kai, addu'a mai kyau. Kuma iyaye maza da mata duka, idan ɗanku na yin wani abu ranku ya bata, ku ringa lafazi masu daɗi, domin in ba ku zo kuka ce kai Allah ya wadar ko wani abu, zai bi shi, domin ku bakin ku nan kun faya kunna kan shi. Shi yasa in ka faɗi in ya bata ba ma kai kadai ba, society nan duka ya shafe mu.
Ya ɓata ma
Shi yasa don Allah, kan magana ga da muke faɗi ra'ayin kan ga, muna jan hankulan iyayenmu maza da mata ne. Ko ya yaron ka yayi na ɓaci, ko yayi wani abu ya tada hankalinka, don Allah mu ringa lafazi masu daɗi, mu ringa yi musu addu'a, Allah ya shiryar da kai, Allah ya shiryar da kai. To shi kurun ne zai gyara mu. Amma yau zaka duba nasa, magana mu na ƙarshe shine wata ta biyo malami har makaranta, ta ce wai ya buga ɗanta, yaro ya zo da kuka, sai ta biyo malami har cikin gidan makaranta, ta zo ta ci mai mutunci. Zamanin da kenan. Amma mu mun tashi, in baka je makaranta ana kama ka ne, a maka bulala, ko kuwa turo mutane, yaran 'yan makaranta su zo su kama ka, a ja ka har makaranta. In ka ɓoye ma mahaifiyarka za ta shiga daki ta ja ku ci ku je da shi. Amma wannan wai ya zo makaranta ya yi abu ba daidai ba, aka taba mai duwawu, sai ya zo, sai umma ta daure damtse ta je wurin malami tana cin ma malamin mutunci. Hajiya Rahma, ya yi?
Eh, to bai yi ba.
Na'am.
Gaskiya Allah bai yi ba, domin akwai dukan da ya kamata malamin makaranta ya yi ma yaro. Zan yi misali da kaina. Ina da yaro mai shekara 4.
Na'am.
Sai ya je makaranta, da ya zo sai na ga idon shi ya kumbura, ya kumbura, idon ya kumbura sosai. Da na tambaye shi, sai ce malama wance ta buga ni. Malama wance? Wai eh, me kai mata? Wai bai mata komai ba. Gaskiya washe gari sai na je makarantar. Da na je makarantar Da yaro.
Da yaro? Na'am.
Ban nemi malaman ba.
Ba.
A'a, sai na nemi shugaban makarantar. Sai na ce mai gashi, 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 gashi abin da ya faru. Sai shi ya ce min malama wance kuwa ba ta iya ta yi haka domin tana son yara. Sai na ce ina so a kira ta. Sai suka ce a'a. Na ce ba abin da zan yi mata, ina dai so in ganta. Sai aka kirawo ta. Da aka kirawo ta sai na ce me ya gama ke da yaronki? Sai ta ce wallahi ba ma dukan shi ta yi ba, tana riƙe da kenin tana ce musu su zauna, ashe ya fito bayanta. Sai kenin Shi yasa da ta je makarantar ba cin mutunci ya kamata ta je ta yi ba.
Abin ita ba shi.
Ya kamata je ta tambaya me ya faru. Da watakila akwai abin da ba wai ruwa bai tsami fa banza. Da dalili, gaskiya bai kamata je ta ci mutunci ba, ko da ta jin, ba cin mutunci ya kamata ta yi ba.
A yi harshe.
magana cikin Limana.
To Allah, Malam Sarki Da Boy, to kai ma ina jin ka ta ɓangaren da ta je ta ci mai mutunci, kai kaga yayi?
Kagan Hajiya, za mu baki dariya saboda Allah.
Ai magana ɗaya ne, ta ce bai yi ba, amma shi ta shi za ka explanation.
Kaga ni dai da an riga zaran an ce an taɓa yaro.
Na'am.
Ka gane, yaro is a innocent yaro da yake an kawo shi ne Ka gwada mishi abu, ba an kawo shi ba ne ka duke shi.
ya koya abu. Haka ne.
Ka gane ko?
Na'am.
An kawo shi ne ka gwada mishi abu.
Na'am.
Shi ka gwada mishi abu bai gane. Iyakan yaro ya laifi makaranta ko school duka duka shine an gwada mishi abu bai iya ba.
Na'am.
Ana gwada mishi bai gane ba, ana gwada mishi yana wasanni. Saboda ni uba ban da lokaci sa na biya kuɗi na kawo shi ka gwada ka karantar da shi.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Ka gwada mishi bai gane ba, ko yayi zukanci ko menene, shi ka buga shi da bulala. Kana kallon shaɗin yaro da bulala zai bar yaro ya yi ilimi?
Tambaya na kake?
Ina tambayan jama'a ne, kuna gani a shaɗi yaro da bulala zai yi ilimi?
Ba kai
Ba, idan muka shiga cikin tarihi, yana cikin mi?
Amma ni ina gani wani sa'in ba kila ba zukancin ma yasa, yaro yaro ne.
Haka ne.
Kuma yaro na iya yin komi. Yaro na iya wani abu makaranta da kila bai yi gida. Kun gane?
Don ya gamu da yara ne.
To shi maganar da nake so, komi na iya faruwa. Kuma yaro in ka sawata mai ɗaya biyu, wani yaro yana tsoron bulala.
Bulala,
ka ɗan taɓa shi ya komo cikin hankalin shi. Shi yasa irin wannan ni ban ga laifi ba, amma ka bugi yaro haka ji mai
ciwo. Hajiya, kafin ki je duba, idan ki je ki tambayi jockeys masu gudun doki, masu gudun sukuwa. Bulalan da ke hannunsu nan, suna haka da shi ne kan idon dokin nan, dawakin haka suke, ba su taɓa su da shi. To ko doki ma ana mishi haka, balle a ce yaron da aka gwada mishi, za ka gwada mishi abu, ka taɓa shi da bulala.
Shi yasa kai kana ga bai yi ba ne.
Wannan ya relax, yake cikin kwanciyar hankali, yake cikin nishaɗi. Ka gane ko? Nishaɗi ne ko Nishaɗi.
nishaɗi ne?
Nishaɗi ko Nishaɗi,
nishaɗi. Ba koyan Hausa muke
yi. Nishaɗi. Ka gane ko? Shine wannan ka ce mishi alif ba ta ca, zai shiga cikin hankali. Amma wanda yake a firgice, zan ka ce mishi alif zai gan shi adif ne. Zan ka ce mishi ba'un zai gan shi wani abu daban ne. Shi yasa bulala kai ka ajiye ma yaggwai, ka ajiye cane cikin fasali, cikin makaranta bai dace ba. Muna tarihin akwai wani bawan Allah, Ubangiji Allah ji kanshi, Allah ji kanshi, Allah rahamshe shi, Malam Adam Kusuntulai. Wato tofi da biskit yake ajiyewa kan desk shi, kan teburin shi a cikin fasalin shi. Wanda zai karanta min daga nan zuwa nan, na ba shi tofi da biskit biyu.
Na'am.
Yasa kullum makarantar shi, almajiran shi dariya ne da murmushi kawai. Amma ya malami da ka zo ka ajiye bulala kan abin ganka, ya awaki ne.
To yanzu In malami bai da iko ya sai alawa da biskit ya ajiye fa?
What are you talking about? Ka doke shi da wasa.
Mu duba nawa muke biyan malumanmu.
Akwai waƙanni, akwai wasanni da dama.
Alhaji Da Boy.
Akwai wani bawan Allah malami ana ce mishi Malam Ali Amana, Malam Ibrahim.
Na'am.
Fasalin shi da yake, almajirin kowa na son shiga cikin fasalin shi. Ko ba haka ba? Fasalin da yake karantarwa daga Rashidiya, daga Nima nan ga. Kowa na son ya shigo cikin fasalin shi, ko ko ya zama almajiri ko talibi na fasalin shi. Saboda me? Saboda bai san abin da ake kiran shi bulala ba, cane ba.
Yana bulala.
Fine, ni abin da na gani zan faɗi maka.
Yakan yi, amma ba yana yi, yaro ba
Abin da na gani zan, ni abin, ji mana. Abin da na gani zan faɗi maka.
To shikenan.
Ka gane ko? Ni ban yin bugi ɗana da bulala, zan kawo shi makaranta, kai mai bulala. Me yayi?
Ai wannan ba ana musu bulala kai a kai sai kawai. Akwai abin da za ta don gyara.
yaro, Idan mutum yayi laifi, akwai ba da bulala ba, akwai hanya da yawa na magana, na hushi, na wasu iye-iye acting da za ka yi.
Zamanin yau, yaran yanzu ba su san wannan ba.
Hajiya Rama, Hajiya Rama, ka san yanzu cewa da an ce wa kasan waje ma Turai haka ba yadda mahaifi ya doki hannun shi ma ya buga ɗan shi ba.
Hajiya, Haka.
Ko bai bulala. Amma in yanzu na gaya maka Holland, ko Holland yanzu haka an sake wannan abin ga an yi kamar yara suna neman horo gida. Saboda yanzu sun bata, sun lalace saboda rashin sa, yanzu an ba su wannan dama suna su horar
da yara. Mai gida Taju, mai gida Taju, ban karɓi numfashin ka ba. Idan yaro gida ko makaranta, idan bulala mishi yawa, yana zama kubalo ne. Duba, ka shiga cikin tarihin malumman mu da yawa cikin ƙasan ga, sun samu ilimi wallahi ba da wahala ba, ba na ce ba da wahala ba, ina nufin ba da wani duke-duke ba, ba da wani tsanani ba.
Da biyayya suka yi.
Amma da yaran da suka samu bulala, ko zamanin mun ga almajirai matasan mun ga, wani zaka ga yayi karatu, yana tsayawa kan talabijin, kan rediyo, cikin anguwa, filin jama'a, yayi wa'azi da kyau. Ya samu karatu ne a cikin wurin malami Malami mai saukin hankali, mai kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mishi, zai ka je zaka musu magana, ka musu magana cikin lafazi mai kyau, taushi. Ya yaro za ka gwada mishi ilimi, Allah da Annabi ya shiga cikin hankalin shi, da ka mai tsanani, ya kake expect ya ɗauki?
To in yaro yayi ba daidai ba, sa ba iya dan hukunta shi, ga wani magana ke.
Ba hukunci zan yaro yayi ba daidai ba, akwai hukuncin da ake da baki, kai ka suspend yaro.
To,
sai ka duba suspension da ka mishi nan.
Hajiya Rahama, ji.
Ka sa roƙon Allah, ba da bulala ba.
Mun ji.
Ko bugun ma, akwai wani bugun na nan, yi hankuri, yi hankuri. Akwai wani bugun na nan ba na keta ba ne. Duba, akwai almajirai cikin garin mu ga da yawa, cikin Nima, cikin Zango, cikin Fadama, cikin Kwakwaro, cikin Kotokuraba, da ba su yi, cikin Aboabo, da ba su yi karatu ba saboda malam wane. Saboda malam wane sa ba su yi karatu ba. Saboda duka yake musu ma kamar aladu, kamar kaji, kamar awaki. Yake musu duka kawai saboda haushi.
Kawai sai
idan ka fito gida ba kuɗin abinci gida, ko kai da matan kun samu problem, shi zo ka shi kan almajirai, wara me, wani rayuwar banza kuma kenan. Ka kare shi can kai da matanka.
Malam da boy.
In cikin dare ta baka wahala, ta hana ka saboda kuskuren da kai, ka zo kare shi Asabar da Lahadi kan abin nan, kan almajirai. Ba daidai, bai dace ba, haramun ne.
Amma dai ka dai yarda kan matan na abin da ta yi ba daidai ba ne kenan.
Eh, mun yi mu ce ba daidai ba ne da saboda maluma ko ya malami yake, kada ka daraja shi.
Na'am.
Ya yi kyau idan malamin ka taɓa yaron ka har ya ji ciwo, ya bashi mark, je ka mishi magana mai kyau.
Na'am.
Shi da nake faɗi nan, ya fito da haushi ba. Malamin za ga yana bulala duka, wallahi akwai matsala gidan shi.
Matan
shi. To, in bai da mata fa? Don akwai maluma yanzu
akwai matsala, in bai da mata ma akwai dai matsala.
Akwai wanda ba su da mata.
Shi da iyayen suna da matsala. Malamin za ga yake duka kai, ko da ma tican abin nan makarantar Ingiliziya ne, ka ga mai yawan bulala, to yana da matsala gida. Shi zai ka don mutum ya ka jawo shi duka, kana neman wani chief sa da kare ka eni bisa ga mishi.
To jama'a, kun dai ji abin da sarkin samarin Bare-bari ya faɗi, wai duk malamin da ke bulala makaranta duka, in ka bincika to yana da matsala a gidan shi, ko ma matar shi ta hana shi na dare, ko wani abu makamancin haka. Kun dai ji Hajiya Rahama kuma ta nuna cewa abin da ita boyan Allah na ta bi malamin ta ci zarafin shi bai yi ba. Ni kuma ina tsaye kan bakana, wannan ba daidai ba ne. Yaro dai, wai harshe da hakori ma sukan ɗan samu tangarda. Shi yasa idan yaro ya yi wani abu ba daidai ba, aka yi mai hukunci, in dai ka ga alaman shi a jikin shi, kuna iya zuwa wurin malami, ku da shi, ba dai ku kawo ku zo da gaban yaron kuna ci ma malami abin gaba. Ba haka ba, yaron kuma gobe ya fara yi kan ya zo gida. Ba tarbiyyan ƙwarai ba kenan kake ba yaron. Shi yasa kuma dole inda ake koyan abu ko inda ake neman ilimi, dole irin wa'anga ababai ya shiga ciki saboda a samu daidaitawa a ciki. A da can mun san dai da dama masu neman ilimi suna zuwa ne su bautata ma mallumma. Kaga su ke aikin gona, su ke zuwa rafi, su ke zuwa abin ga. Shi yasa sai ga kuma aka mahaifiya ma ta zo wani lokaci ma ta zo kawo nata, ta ce, "Malam, gashi ya dana." Wasu ma suna bari ne nisa su je neman ilimin, su zo kaga hankali kwance. To amma yanzu mun shiga sabon yanayi, wai sabon centuries, wanda wasu ke ga kamar ya fi ko Shehu ya fi kowane centuries kyau. Shi sa idan shi bai yarda a buga dan shi ba, bai yarda a hori dan shi kan wani hanya in yayi ba daidai ba, kai dai ka sa roƙon Allah. Allah kuma san kuma Allah ce wai ka tashi, ka tashi ya taimaka maka. To in baka tashi ba, za ya taimaka? Isa in kai magana bai ji ba, kai bai ji ba. Na biyu, ya kamata ka sawata mai. In ka sawata bai ba, lokacin ka san bulala yake so, ka ɗan taba. Haka ake yi saboda me?
Cikin zuciya mai kyau.
Amma cikin me?
Ka taba ma yaro
cikin zuciya mai kyau. To ai in ka duba hanyar da aka bi aka kai wurin, ya taba ni cikin, domin ya mai magana ɗaya biyu bai ji ba, sai sawata mai, sawata mai kuma bayan wannan da aka, sai ce, "A bari in taba lafiyar yaro," sai taba. To haka ake samu. Kai kuma ka ga ka ce, "Ai gobe ma ya dake ka, jibi ka zo dan dake ka ne," sai ga yaro naka in ban yi ba da kyau ba, in na zo kuma gida in buga ne. Shi yasa bai yadda ma ya har ya kai ga mahaifin shi balle abu. To amma nan dai na san shi kullum in an dake ɗan shi ya bi a je a yi abin da ta kare gaba ɗaya.
A'a, ba zan je, ban ka taɓa ɗana makaranta, ba zan je in faɗa da malami ba ne. Saboda wallahi wala al-ulama warasatul anbiya'i, na yadda da wannan magana haka Ka gane ko, magadan annabawa ne, amma na je in tambaye ka, idan kai ka qualify gaskiya ne kai magajin annabi ne.
ne. To shikenan.
Don mun san annabi dai bai yi wa kowa bulala ba cikin karantarwan shi. Ba mu da wani tarihi, ba wani hadisi da zai ce lokacin da ya gwada ma Sayyidi Ali ko Sayyidi Usman ko Sayyidi Abubakar yake gwada musu karatu, yake gwada musu musulunci, ya daki wani, babu. Shi yasa idan kai ka ce kai magajin annabi ne, ka ajiye bulala, ka gwada da, ka ɗauki 442, ka gwada da yaro karatu da shi. What are you talking about?
Wai in ka ce kai magajin annabi ne, sai kai ma ka ajiye bulala, domin annabi da kanshi bai bulala ba, sai ka yi 44 me?
442.
442.
Information.
Shi yasa ina ji na tabbatar shi kadai ne zai iya explain muku wannan. To, wai be agogon na laran mu, lokaci ya kai, to magana ka na ƙarshe.
Magana na ƙarshe ne dai, to, Ubangijin Allah ya taimake mu.
Amin.
Kuma Allah ya sa muna albarka cikin zangonninmu.
Amin, amin.
Yara, akwai yara masu albarka.
Na'am.
Akwai 'yan samari, akwai iyaye masu albarka cikin zangonninmu. Na'am. Amma most of time ne, idan da ka gan gurbataccen yaro cikin zango, shi gan shi, shi style shi daban ne.
Na'am.
Shi gan shi rayuwar shi ne yayi daban, 'yan waje shi su gan kamar suna da yawa. Amma wallahi akwai good product cikin zangonninmu.
Haka ne.
Akwai su.
Haka ne.
Good, very quality product cikin zangonninmu.
Na'am.
To, Ubangiji Allah ya dawamar da su.
Amin.
Allah ya dawamar da su. Allah ya dawamar da su. Na gode.
Nan gidan kuma me za ka fa, saboda muna wurin mun taba zuwa muka kuma dawo. Kuma yanzu ba ma so mu shiga gidan jiya. Me za ka gaya ma jama'a game da mutum ɗaya da ke taimaka ake rayar da wannan gida?
Na'am, na'am.
Gwamna Bala, na'am.
Gwamna Bala Mai Kankan, Salihu Mai Kankan.
Na'am.
Ubangiji Allah ya taimake shi.
Amin.
Duka inda yake cirowa, inda yake samu da yake shigowa da shi wanga wuri, yadda za a yi dai zangonninmu su samu saƙonni ake da shi.
Na'am.
Ubangijin Allah kar ya hana, kar Allah ya kulle wannan wuri. Ubangijin Allah ya taimake shi, Allah ya rufa mana asiri mu duka baki ɗaya.
Amin.
Kuma dukan jama'an da suke kallon wannan abin nan, ƙofa na buɗe, wanda ke son ya tallafa Albarka ko wanda ke son ya yi taimako, ƙofa na, kamar yadda ka faɗi, za ka aje number ko?
na'am, shi Na'am.
Na'am, na'am.
Na'am. Hajiya Rahama, ke ma maganarki ta ƙarshe.
To ni ma magana na na ƙarshe shine, mu yi ƙoƙari mu ba yaran mu tarbiyya yanda ya kamata. In za mu tsawata ma 'ya'yan da ba 'ya'yan mu ba kuma mu yi tsakani da Allah.
Yawwa.
Ni ma abin da zan ce kenan. Sannan ina kira ga ƙungiyar Mu Taimaka da Coalition for Zongo Women da kuma Perfect Ladies. Kun dai ji abin da aka ce, wannan TV station na musulmi ne, dan uwanmu, kuma yana neman taimako. Ina ga sillan mu, kwabo mu, samfo mu, mun tattara irin aikin alkhairin da muke yi waje, ko nan muka kawo ma aikin alkhairi ne.
Jihadi.
Sai Allah ya taimake mu.
Tunda an yi wa'azi da shi ba, wai kwabo samfuwa idan Allah ya ba kai ma ka taimaka ma Zango TV don ta tsaya kan kafarta. To, a madadin Ibrahim Anyas, camera 1, sai camera 2 Tajuddin Ibrahim, camera 3 shi kuma mai suna Tajuddin Ibrahim, shi kawai ke kai kawo kan wayan nan duka. Sannan kuma muna gode na Gwamna Bala Salihu Mai Kankan da all Mai Kankan family da irin ƙoƙarin da kuke, Allah ya saka da alheri. Malam Sani yau ba shi gida, shi kuma muna gode masa. Away Boy yau shi ya produce wannan program, shi kuma muna masa godiya. Ni ne naku Yusuf Tajuddin akan fage na Faɗi Ra'ayinka. Ku turo sakonninku, mu kuma za mu karanta mu sanar da ku. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah, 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 Allah. Allah, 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 Allah.
Allah ka yafe, yafe mu, domin ba kowa face kai. Allah ka yafe, yafe mu, domin ba kowa face kai. Allah,